Mana ne suke cewa da Annabi Hudu? Lina abudallaha, don mu bautawa Ubangiji, wahdahu, shi kaɗai, wa nazara, mu bar, na turuka, mu bar, ma kana ya abudu aba'una, abin da iyayenmu suka kashe suna bautawa, shi ka zo ka ture. Mu bar abin da iyayenmu suka bautawa, ka zo kuma kai ka ce yanzu Allah ɗaya za a faɗa, to shi kaɗai za a bi. Kuna gani ko? A bar abin da iyaye suke kai, a zuwa kama abin da ka ci. Fatina, zo mana, bima ta iduna, da abin da kake alkawarta mana, bihi, da shi, min al'azabi, na daga azaba, in kunta, in ka kashe, mina sadiqina, daga magazgata, fi ƙaulika, a cikin faɗinka. Da gaske ne a ce Allah zama wuta banzancen gunki, to azabar da kake cewa za a yi mana yanzu yanzu ta zo, yanzu ake so don a tabbatar da gaskiya ka. To wannan mutum da kanka ka ringa neman bala'i ya same ka, maimakon a ce ka haƙura ba ka ƙi magana, ka zauna ka ka, amma sai ka jawo wa kanka bala'i, ka ce azabar ta. To azaba ya koma da ita, tunda kun aikata aikin da za a yi muku azaba. Muna ji ko? Ƙala, sai Annabi Hudu ya ce, Hudu ne ko? Ƙad waƙa a rijisun, hakika azaba ya abuku, azabun, azaba, wajaba, ya wajaba, alaikum, a gare ku, min rabbikum, daga Ubangijinku. Tuna yi abin azaba, to Allah zai saukar da ita. Kuma gashi kuna roƙon cewar ta zo, shi kuma Ubangiji ka roƙe shi kuma me zai baka? To kun roƙi azaba, me kun ku nemi sauƙi? Wa ghadabun, da fushi, da fushi, duk wanda Allah ya fushi da ku, ga azaba ga fushin Allah, to fushin ya fa azabar ma bala'i, fushin ya fa azabar ma bala'i. Atujadilunani, yanzu jayayya kuke yi da ni, fi asma'in, a cikin sunaye, sammaitumuha, da kuka ambace ta, ai sammaitum, kuka ambata, biya, da ita, antum, ku, wa aba'ukum, da iyayenku, asnaman, gumaka, ta'budunaha, da kuke bauta mata, da ku da iyayenku da kuka kawo sunan gunki. Makka su suka kawo Lata da Uzza da Manata, su suka kawo. Na Annabi Nuhu kuma sai kawo Wuddu da Siwa'u da Yagusu da Nasaru. Duk waɗannan su ma su suka kago. To kowa shi ke kago sunaye isawa gumakansa. Nan Kano idan aka sayi bawa, to sai ka sa masa suna. Suna wani ana sa masa suna na bakar magana, wani kuma sa na alhairi. Yanzu wani sai a sa sunansa, sai a ce da shi Albarka, ma'ana albarka ake yi. To haka za ka ta ji a nan Kano sunaye da ake sawa iri-iri, amma ba da gumaka ba. Amma su gumaka ba guda ɗaya ba ne. To idan Da Allah ya sa suna tauhidi, ai da ba su bauta gumaka ba. Gumaka duk kowane gari da sunan nasu gumaka, kowane gari da sunan nasu gumaka, kamar Ba'alu Bakka, ka gani. Saboda haka ita to suna kuke ƙirƙirar su ga ku da iyayenku, allolin kuma sun yawa. Ana ji. Ma nazzalallahu biha, Ubangiji bai saukar da ita ba, ai bi ibadatiya, da bautarta, min sultanin, daga hujja, hujjatin, hujja, wa burhanin, da dalili. Allah duk bai saukar da wannan ba kawai ɗaya a ciki, kage-kagen ku ne ko kaga. Fantaziru azaba, ku saurari azaba. Inni ma'akum, ni ina tare da ku, minal muntazirina, daga masu sauraron zalikum, wancananku, bi takazibikum, da ƙaryatawarku, li, a gare ni. Tana sauraro tun da ba ku yarda da ni ba, to Allah ne kuma ya aiko ni. Yace ni ma ina sauraron bala'in azaba da same ku, ku ku yi sauraro, ni ma ina sauraro ne. Kuna gani ku?
No.
Fa arsalat, sai Ubangiji ya aiko arrihu la'aqimu, iska bakarara, alaihim, a gare su, isa ko iska bakarara ta bala'i a gare su.
No.
Su kuma yadda Allah ya saukar da iskar, suna zaune ƙarshen sanyi ne, ƙarshen sanyi.
No.
Suna zaune, sai Ubangiji isa musu bala'i.
No.
Da ya sa bala'i, sai suka ce to a tafi Makka a yi roƙo, maka je ɗakin Allah kai roƙo, Allah zai yayi. Kafirai da suna zuwa su yi aiki.
No.
Shi kenan, da suka tashi suka tafi, waɗannan mutane suka je Makka.
No.
Suna Makka, to a cikin yunwa suke.
No.
Da suka je, suna da surukai, suka zaunar da su a gidansu, aka dinga ba su abinci kwana da kwanaki. Saboda jin daɗin abincin da suke ci, sai suka manta da 'yan uwansu, suka manta da abin da ya kawo su. To da suka manta haka, sai ɗaya sai yake cewa kun fa san abin da ya kawo mu. Zuwa addu'a muka zo. Sannan ya tunatar da su. Suka je Ka'aba, suka yi wa Allah kirari cewar a yaye. Da Allah ya amsa addu'ar, sai ya ko girgije, akwai fari, akwai baƙiƙirin, akwai ja.
No.
Sai ya ce to, sai ja ce shi zaƙi. To baƙiƙirin ya fi ruwa, ya ce baƙiƙirin ɗin ya tafi. Suna gani ya juya ya tafi garinsu. Nan da nan da gaggawa suka tashi ma suka tafi. Aka yi masu ɗayi, nan da nan sai ga su a garinsu. Da suka je garin nasu, suka ga halin da ake ciki can, sai Ubangiji saka musu zafi, zafi na bala'i. Shi kenan, da suka ce ga hadari nan, ga hadari nan, kowa sai tuɓe, sai gajeren wando misali.
No.
To suka zama a haka suna zuwa, wata mace tsohuwa sai ta leko ta ga hadarin nan haka. Da ta leko, sai Allah ya nuna mata ba hadari ba ne, iska ce ta bala'i, mala'iku ne da bulalu a ciki. Ta koma ta zauna. Ruwan ya zo ya same su.
Sai suka ce duk su mutu, ruwan sama ya dake su. Da suka mutu, sai wannan iskar ta riga yawo da su. Sai ce ya su ƙarfafa ne mata bana shan min nan. Sai wannan ya riƙe wannan, wannan ya riƙe wannan, su daddage.
Na'am.
Yau Ubangiji sai iskar ta girgiza, sai ta tafar da su.
Allah.
Sai suka ce shi rami su binne kansu, sai iya wuyan sai haƙa rami a shiga, ma ka shiga sai an gama binne ka ta ƙasa, sai iska ta shigo ta ƙasa, sai ta bullutso da kai waje. Aka ta ringa yi kwana 7 dare 8.
Na'am.
Allah kuma da wannan iska sai halakar da su. 22 na Shawwal a sannan wannan iskar ta sauka, Allah ya halakar da su da iska. Fa'an jainahu, sai muka tseratar da shi, ai Hudan, annabi Hudu, wallazi na ma'ahu, da wanda yake tare da shi, minal muminina, daga muminai su 4,000 ne muminan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Birahamatin, da jin ƙai, minna, daga gare mu, daga gare mu. Mun ji kansu wannan 4,000 suna gani kuma azabar tana samu su. Ai da ta yi kaca-kaca da su, sai garin ya zama yana wari.
Na'am.
Sai Allah ya kawo tsuntsaye, duk girman nan nasu, tsuntsu ne zai ɗage shaka ije ya wurga ruwa. Wannan 4,000 suka daina jin wari.
Na'am.
Waƙaɗa'ana ko?
Na'am.
Waƙaɗa'ana, ka timbike dabiral ƙaumi, ƙarshen mutane, allazi na kazzabu, waɗannan da suka ƙaryata, bi ayatina, da ayoyinmu, ai ista'asalnahum, sai muka timbike su, ita muka timbike, timbikewa. Idan aka ce ga bishiya, in aka yanke ta, yanka kenan.
Na'am. Na'am.
Irin a ce mata aski ɗin a yanke, yanka ke.
Na'am. Na'am.
Idan kuma tumɓikewa ce, hantsila ta za a yi daga ita har jijiyoyin su faɗi, ba ta kuma koma ba, wannan ba za ta koma ba. Sai ta mu'jiza ta manzala sallallahu alaihi wasallam ta koma.
Na'am.
Wato har sau biyu aka yi.
Na'am.
Akwai Ikirma ɗan Abi Jahil, shi ne ya yi tafiya.
Na'am.
Da ya yi tafiya, sun to cikin jirgin ruwa, sai jirgin ruwa zai kife. Ya ce yau zai jaraba ya ga wanne ne a gaskiya, addinin musulunci ne ko kafircinsu Lata da Uzza. Da ya ga kiran Lata da Uzza su tseratar da su daga wannan dilmiya ta jirgi, ya gaba shi ba. Shi ya kama kafa da wannan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai jirgi ya tsaya. To wannan addinin musulunci shine gaba da addinin iyaye. Da ya zo da ya sauka, ko gida bai je ba, ya je wajen manzon Allah. Da ya zo wajen manzon Allah, sai da manzon Allah ya tashi ya tare shi, saboda ɗan babba ne a cikinsu.
Na'am.
Ya zaunar da shi, ba shi musulunci. Kan ya musulunta sai ce, to ina gani akwai bishiya ga ta can a tsallaken ruwa.
Na'am.
Mu kuwa ga mu nan a nan gefe. Sai ka ce ne ta zo, in ta zo gaba ka, to zan ba da gaskiya. Da ta yaka shi ya ce, na baka aron mu'jiza, shi ne ta zo ji ni. Ya ce, ke bishiya, manzala yana kira ki, ya shiryartu annabiyu ya du'uki. Sai ga ta ana ga ta juya, ta jijjiya, ta girgiza, ta zo da jijiyo, ta zo wajen manzo Allah. Ta yi gaisuwa, ce to ce ne ta koma, ce ne ta koma, ta koma. Ta koma, sai ta jujjuya, sai jijiyoyin suka koma duk inda suke. To shi ta manzo Allah an yi haka. Akwai wanda shi ma ya zo ba zai ba da gaskiya ba sai bishiyar ta taso.
Bishiyar ta zo ta zauna gaba manzala ta koma, sai ce ya Rasulullah, imin izini in ma sujada. Sai manzala ce ba wa kowa sujada sai Allah. Da ana izini a yi wa wani sujada, mace ce zan ce ta yi wa mijinta sujada, to ba a yi. To shi tasa bishiyar da ta tumbuko ta komo ta zauna. Shi ne Shehu Musa ce ka ma sadara sadara, kamar tana rubuta rubutu ne aka tafiya ta. Yace mun tumɓuke su. Wa ma kanu mu'minina, ba su kashe mu'minai ba. Kuna gani, ba su kashe mu'minai ba. Adafun adabi ne shi wa ma kanu mu'mina. Ala kazzabu, a bisa kazzabu, kace sun ƙaryata. To shi ke sai a ƙara bayani aka daɗa ƙara ce ba su kashe muminai ba, kafirai suka kashe. Kun ji wannan? To an gama da wannan adu, to za a aiko kuma Annabi Salihu. Da su ada wannan da aka halakar da su, Allah bai kuma aiko wani annabi ba sai Annabi Salihu. Shi kuma sai bayan shekara 100. Tsakanin Annabi Hudu da Annabi Salihu shekara 100. Sai za ka shekara 100 sana Allah ya aiko Annabi Salihu. A shekara 100 nan dukkanin su aljanna za su shiga, saboda mun ahalul fatarati. Ahalul fatarati ba a shigar da su wuta saboda ba aiko annabi a kansu ba, a ga sun bi ko ba su bi ba. Sai bayan shekara 100 kuma Ubangiji wa arsalna salihan, mun aiko Annabi Salihu ila samuda, zuwa samudawa, jikokin adawa ne. 4,000 can da ya samu su ne suka dinga haihuwa, suka dinga haihuwa. Su ma wanda aka haifa idan suka dinga haihuwa suka ƙare, iyaye sun ƙare sai jikoki. To jikoki sai suka fasa, sai Ubangiji ce sai ya aiko musu Annabi Salihu. Bitarki sarfi, da barin sarrafawa ka samudan ko dun ko din, ya kace la samuda, da barin sarrafawa muradan, abin nufin alƙabilata, ƙabila, bihi da shi. Samuda ƙabila ne, mutum ne, kakansu ne. Muna ji ko? Ahahum, ɗan uwansu shi Annabi Salihu, ɗan uwansu ne, ɗan cikinsu ne, ɗan dangi ne. Shekararsa 480 a duniya. Ƙala, sai Annabi Salihu ya ce, ya ƙaumi, ya ku mutane, an shafi ya ta nida'i, ya ƙaumi ce ya ƙaumi. Ubudullah, ku bauta wa Ubangiji, min ilahin, Ubangiji, gairuhu, waninsa, ma bai kashe ba, lakum, a gare ku. Allah ɗaya za ku bauta, ba ku da wani Allah ba shi ba. Qad ja'atukum bayyinatun, haƙiƙa hujja ta zo muku, mu'jizatun, mu'jiza, min rabbikum, daga Ubangijinku, ala sidiki, a bisa gaskiya ta da na zo muku da gaske nake, Allah ne ya yi, ba kuma dama ku ƙaryata, domin shekara ta nawa a cikin ku? Ai ban taɓa kiran kun ce ni annabi ba ne. Na shekara 40 a cikin ba taɓa ce ni annabi ba ne. Amma bayan 40 da Allah ya bani annabi shi, na ga muku ni annabi. Amma zama na iya shekara 40 ɗin nan, ai ba ku taɓa ji na kiran ku zuwa ga Allah ba. Alihi na katullahi, wannan taguwar Ubangiji ce, lakum, a gare ku, ayata, Halin kashewar ta aya taguwa ce.
Na'am.
Halun hali ne shi ayatan.
Na'am.
Aminuha abin da ya aikace ta ma'anar isharati, ma'anar nuni, wace ce ishara ce hazihi wannan.
Na'am.
Yace hala kauniha naqatul lahi ayatan, taguwar Allah ce ta zama hala kauniha ayatan. Kuna ji ko?
Na'am.
Wa kanu sun kashe sa'aluhu sun roƙe shi an yi khurijaha ifitar da ita lahum a gare su min sakharatin daga fan dutse ayyanuha da suka ayyana ta cewa suke da shi. To tun da annabi ne kai Allah ya aiko ka zuwa gare mu, kaga wannan dutse ka ce taguwa ta mutu doguwa, suka faɗi kamun da suke so ta fito mai jikinta kamar jikin zomo da ɗugo-ɗugo, haka za ta fito. Kuma suka faɗi asali 'yan shekara kaza suka faɗa. Idan na ya haka za ku ba da gaskiya? Suka ce eh. To shi al'adar kafirai sai su ƙago abin da ba zai yiwu ba a ganinka kuma sai ya yiwu. Kamar yadda suka mutane Maka suka ce maza Allah ya tsaga wata, abu ne mai wahala ba zai yiwu ba, to amma ya tsaga. Haka na Annabi Salihu shi ma suka ayyana dutse fa, wato a ce kamar dala, a ce kuma dutse ce, sai suka ce a nan taguwa za ta fito. To ban da ta'annuti, yau shi a taguwa ta mutu a cikin wannan dutse? Sai ya ce to za ku ba da gaskiya? Sai ya su ba. Ya yi alwala, ya yi sallah raka'a biyu, ya roƙi Allah, Allah ya fito da taguwar a cikin dutsen. Allah ya amsa addu'ar nan take. Sai aka ji dutse yana ƙara ƙaƙƙaƙƙaƙƙaƙƙaƙƙaƙƙaƙ. Sai ruwan faya ya zubo musu, ya zubo da kan dutsen. Shi ruwan faya mace ce idan za ta haihu sai wani ruwa mai yauƙi sai ya fito.
Na'am.
To kaga cewar ruwan faya ya fito daga dutse, ai shi ma babban mu'jiza ce. Dutse ba mutum ba ne, ba kuma ya haihuwa, amma Allah shi fito da ruwan faya sibil, sai ga taguwar ta fito irin yadda suka sifata ta. Suna sifata ta. Malai ce ƙaruwar layi nan take sai ta haihu. Ba su nemi mata haihu ba. Allah ya ƙara nuna mu'jiza na Salihu, nan take sai ta haihu. Da ta haihu da ita da ‘yar dukkansu ɗaya. Nan da ta haife ta ba, amma kansu ɗaya ne ta da ‘yar a wannan lokaci. Tun suka fito da ita, kuna ji ko?
Na'am.
Sai zama idan ta fito zama suka ƙi ba da gaskiya, sai ta zama musiba a gare su. Idan ta sa baki a rijiya haka, sai ta zuƙe ruwan rijiyar.
Na'am.
Ruwan garin duk sai dawo na rijiyar. Idan ta sha, ta sha, ta sha, ta sha, duk sai ta shanye wannan ruwan garin gaba ɗaya. Kuma cikin ta bai ɗaga ba. Sai ba su da ruwan da za shi, sai zo a tatsi nonanta, duk garin kuwa zo tatsi nonon ta ishe su. Ka zo masaki nawa za ku ɗiba ku je ku sha. Shi nono yana maganin ƙishirwa da yunwa.
Na'am.
To sai a je su sha su tak da wannan nono. Shi kenan. In suka dinga neman kashe ta. Ta Annabi Salihu ce, fazaruha kubata ta kul ta ci fi ardin lahi a cikin ƙasar Ubangiji, wala ta masuha kada ku shafe ta bisu'in da mummuna, bi akarin da sokewa, Aw larbin, ko duka. Haka ko ƙara musu mujiza da sokewa. Kar ku soke ta. Ya san nan gaba za a soke ta. Kar ku soke ta, kar kuma ku ringa dukanta, a batta hakan da take. In ka doke ta ko suka, azabun, azaba, alimun, mai raɗaɗi, fayahuzakum, sai ya kama ku. Ki kar ku yaka. Idan kuka yaka, azaba mai girma za ta kama ku. Da suka ji haka, sai suka ga cewa nan gaba za a faɗa a sama nan gaba, sai suka soke ta. Wa zukuru, ku tuno, idh ja'alakum, lokacin da ya sanya ku, khulafa'a, mamaya, fil ardi, a cikin ƙasa, min ba'di adin, daga bayan adawa, wa bawwa'akum, wa bawwa'akum, ya zaunar da ku, askanakum, ya zaunar da ku, fil ardi, a cikin ƙasa. Kun ga bayan shekara 100 nan, ai kun ga ba ku ne a ƙasar ba, amma yanzu ya halice ku, ya zaunar da ku a ƙasa. Da adu ne ya yi, to sun ƙaryata annabinsu, ya tafi da su, ya halakar da su. Ku kuma yanzu gashi kuna ƙasar. Kakanninku ne suka kami su aka halakar da su. Kuna gani ko?
Na'am.
Tattakhizuna, kuna ruƙon, qusuran, katangu, min suhuliha, daga sauƙaƙanta, tazkuru, taskununa, da kuke zama, fisaifi, a cikin bazara, bazara, lokacin zafi, sai samu guri rairayi, misali, a nan za shi gida su zauna, waje mai fili na sha iska, to sai shi gini a gun sai su zauna.
Na'am. Na'am.
Wata nihituna jibala, kuna sassaƙe duwar wazai, biyutan, ɗakuna, taskununa, da kuke zaune mata, fishita'i, a cikin lokacin ɗari, ɗari, lokacin sanyi. Dutse ko za samu sai su ƙwaƙule, sai shi gidajen a ciki. Ai da kawai za ka ƙofa ƙatuwa, amma dutse ka rage binsa sun sai ga kai ka waje mai nisa, wanda suna cikin wurin za su kwana, sun amince dutsen ba zai kifo musu ba. Gida biyu suke yi, lokacin zafi ga gidansu, lokacin bazara kuma ga gidansu sanyi. To ko da yaushe suna yaka. Nake ku tuno ni ban da Allah ya muku, kuka gidajen irin waɗannan. Wa nasbuhu, nasabta shi biyutan.
Na'am.
Tan ala hali, a bisa hali ne, al-muqaddarati, aba kaddarawa, wa tanhitunar jibala hala kauniha buyutan.
Na'am.
Wa hala kaunikum buyutan. Fadhkuru, ku tuno, ala Allahi, ni'imomin Ubangiji, ku tuno inda Allah ya muku. Ba irin abin da Allah bai ba ku. In kana ganin alheri iri, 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 iri yawa, ku tuno wannan ni'ima. Duk wanda yake cikin gashi, Allah ya yi masa ni'ima. Babban ni'ima da ya samar da kai, ni'ima ne. Halittar da Allah ya bayyana, wacce bai bayyana ba ta fi wacce ya bayyana yawa. Ta ɓoye. To da bai sa kana ɓoye ba, ya sa ka fito, kana cikin fili, a sarari.
Sai a gode wa Allah. Ba zan tana ni'imomi su da suke su ma manyan jiki ne da su irin waɗancan da adawa, tunda jikokinsu ne. To ka dubo sanda ya zo ya halicce ku, shi ɗaya a cikinsu yanzu ya sa riga ta bandir nawa, kansa ne ya fi ƙumban masallacin Juma'a Koriya. To dukan wannan in za a ɗinka man hula, a ɗinka mata yadi 15 ko 30. To kan da ya ɗauki wannan, shi kuma ya jikin. Idan ɗaya ya mutu a cikinsu, kwarmin idanun shi kura da zaki suke shiga, sun samu waje za su gida, sun yi gida, a nan za ta haifa 'ya'ya a cikin kwarmin idan. 'Ya'ya, 'ya'ya, haka za ta haihuwa in ɗaya mutu. To ku duba girman gidan da aka ce kura ta shiga tana haihuwa a ciki. Ji ya girmansa, ya girman kan, ya kuma girman jiki. Amma duk da haka Allah ba su abinci. Ya ce, "A fa'ayina bil khalqil awwali." Mun gajiya ne da halittar farko. Farko akwai wanda ya taɓa kukan yunwa ba ba shi abinci ba, ji Allah? Bai ba shi abinci ba, akwai? Ce babu. Tunda bai gajiya da halittar farko ba, ku na ƙarshe ma Allah ba zai gajiya ba. Tunda cin abincin ku yanzu ba zai ina wancan ba. Amma duk girman su ya ba su abincin sun ci. Sun kuma ƙoshi, bai bar su da yunwa ba. Da su da zuriyarsu. Duk ya ba su abinci. To ku yanzu dan ku yan mutane kafiran Makka, yan tsugurutu kaɗan, shi za ku ringa totorunto, ku ringa ganin cewa ba za ku ba da gaskiya da manzon Allah ba. Ga ni'imomi iri, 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 iri. Mu kuma musulmi babban ni'imar da ya ba mu, ya ba mu imani mu ɗayan tashi. Yadda mu gazgata sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai imanin da akwai ni'imar ta wuce wannan? Yanzu an ce ɗaya daga cikin yau kan yi sallah ko ɗaya, kar ya azahar, musamman yau Juma'a, kar ya je masallaci, kar yi la'asar, magariba, isha, ce kar yi. Kuna ji akwai mummunin da zai yadda ya ce yau an ce yi bar sallah? Babu shi. To sibgatan lahi kenan. Wa man ahsanu min Allahi sibgatan. Rinin Allah kenan. Ya rina ka da imani da taƙawa da bin sa, ya ce wa ya fi Allah iya rini? Wa man ahsanu min Allahi sibgatan. Wa ya fi Allah iya rini? Babu. To ku tuno ni'imomin da muka yi. Haka na mu ma dukkaninmu da muke da mu tuno ni'imomin da Allah yi mana. Idan da muka tuno muka ba da gaskiya, ai muka kuma ka gode, la in shakartum, ya ce wallahi ga lami ga in duk na rantsuwa. In Allah ya baka ni'ima ka ce alhamdulillah, ya ce la azidannakum. Nan ma ga lamun ga nuni, ya ce wallahi zan ƙara muku. Amma wanda in kafartum inna azabi la shadidun. In kun kafirce ko kun butulce, ce azaba ta mai tsanani ce. Saboda ka san Allah. Muna gani ko? Wala ta'asau, kada ku yi barna, fil ardi, a cikin ƙasa, mufsidina, halin kashewa kuma barnata. Kada zama an baka ni'ima ka kafirce, ko an baka ni'ima kuma ka butulce, ka kama sabo, son zuciya. Kada ka yi haka. To ya gama wa'azi. Al-mala'u, jama'a, allazina, waɗannan, istakbaru, da suka yi girman kai, min qaumihi, daga mutanensa, takabbaru, suka yi girman kai, anil imani, gaburan ba da gaskiya. Ƙala, sai suka faɗa, suka ce, suka faɗa, liman amana, ga wanda suka ba, lillazina studi'ufu, daga waɗannan da aka raunana su mabiya. Liman amana, ga wanda ya ba da gaskiya, Minhum, daga gare su, ai min qaumihi, daga mutanensu, shugabanni su suke gawa yaransu mabiya. Badalun, musaya ne shi limana mana mimma qablahu, daga abin da yake gabaninsa, shine lillazina. Bi'adati jarri, da mai da mai jarra, shi ne lami ga can li mana mana, sai ka ce li lazina. Muna gani ku? A ta'alamuna, yanzu kuna sani, kun yadda anna salihan, haƙiƙa Annabi Salihu, mursalun, abin aikowa ne, min rabbihi, daga ubangijinsa, ilaikum, izuwa gare ku. Suke kai kun shiga addini na Annabi Salihu, suna gaya musu, kun yadda kuwa? In addinin da gaske ne, suke ce su manya masu kuɗi ba su za su fara shiga ba, amma ce talaka shi zai fara shiga. To su za Allah ya zaɓa. Dama wanda yake talaka ya fi shiga musulunci da wuri. Mai kuɗi sai daɗe yana dube-dube. To da kan an je lahira, irin wannan masu kuɗi in za su shiga ba aljanna, sai talaka sun shekara 500 a cikin aljanna, sannan mai kuɗin ma wani zai shiga. Ina kitimin lin hisabi. Kana ce kun yadda a ta'alamuna anna salihan mursalu min rabbihi ilaykum? Ga amsarsu, qalu, sai suka faɗa, na'am, mun yadda, inna, haƙiƙa mu, muminuna, muminai ne, bima ursila bihi, da abin da aka aiko da shi zuwa gare shi. Suka ce mun yadda, mun gaskata da kuke ta, mun san shi kuma ma'aiki ne, ce mun sani ma'aiki ne kuma mun bi shi, ba za mu ja da baya ba, ba za mu yi takanna takanna ba. Allazina stakbaru, waɗannan da suka kafirta, ƙala, sai suka faɗa, inna, haƙiƙa mu, kafiruna, ai kafirai ne, billazi amantum, da abin nan da kuka ba da gaskiya, bihi, da shi. Kun ce abin da aka yi kwa da misali, kun yadda, kun gaskata. Suka ce to su kuma sun kafirta da shi, ba su yadda da abin da ya faɗa ba. Muna gani ku? Wa kanatin naqatu, taguwa ta kashe na yawman, wuni ya tabbata gare ta, filma'i, a cikin ruwa, walahum yawmun, rana ta tabbata gare su. Kuna gani ko? Rana ta tabbata gare su. Famallu zalika, sai suka kosa da wancananka shi yadda ruwan ya tabbata gare su. In ta gaba kanta a ko kududdufi ko rijiya tana sha, duk ruwa ga za ta shanye. Sai suka ƙosa, suka ce to ya za a yi a sa ranar shan ruwa? Sai ce to yau ita ta sha, ku ba za ku sha. Sai su sha nonanta, ce gobe kuma ku ku sha, ita ba ta sha ba. Fashin kwana ɗaya kowanne suka zauna. Idan rana ta yi yau, yau sha ne nata, in ta sha ruwan duk garin akwai ruwa, ba ta shanye shi. In ta sha yau, to duk garin akwai ruwa, amma ba izinin su sha. Su kuma idan gobe za a sha, duk garin sai zama ba ruwa, ba ruwa. Sai suka kosa da wancan nan.
Sai za a ci gaba, sai aka ce fa ruwa, sai suka soke ta.